Assalamu alaikum. Barkanmu da ƙara kasancewa cikin channel ɗin nan mai albarka, Usainul Khairi Tech. Yau insha Allahu mun zo da wani sabon bidiyo wanda zai ƙara wa wayanka network. Idan har ka shiga ciki ka kalla, insha Allahu idan wayanka tana baka matsalar network, daga yau insha Allahu ka daina wannan samun matsala da network. Ba tare da ɓata lokaci ba, ku biyo mu cikin bidiyon. Idan wannan ne farkon shigowarka cikin channel ɗin nan, kar ka manta ka danna mana alamar subscribe, sannan ka danna alamar ƙararrawar sanarwa domin samun sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Abu na farko da zaka fara yi shine zaka shiga phone ɗin wayarka kamar haka. Wayannan code ɗin su kaɗai ake buƙata a wajen ƙara waya network. A su ake buƙata, zaka shige su. Sannan kuma bayan su ma akwai hanyoyin ƙara waya network, amma yanzu ta wannan hanyar ma zaka iya ƙara wayanka network daga 4G, daga 3G ta koma 4G, daga 4G ta koma 5G idan har akwai su a yankin da kake. Saboda ƙasashen Amurka gaba ɗaya ƙasashe ƙalilan ne suke da 5G suke amfani da shi. So amma idan a area da kake ana da 5G, idan ka mai da wayanka 5G, insha Allah za ta ci gaba da harba 5G. Amma yanzu daga 2G zuwa 3G za ka iya mai da ita, daga 3G kuma ta koma 4G, daga 4G kuma ta koma 5G idan har akwai sa a yankin da kake. So kana sa wa'innan code ɗin, sai ka ƙara taɓa star. Kana taɓa star, za ka ga duk wasu bayanai ga su nan sun fara fitowa. Gashi nan, sai ka taɓa WiFi information ɗin nan. Kana taɓa WiFi information ɗin nan, sai ka zo ka taɓa WiFi status. A lokacin da ka taɓa WiFi status ɗin nan, zaka ga gashi nan wasu abubuwa sun fito. Akwai refresh status, akwai run ping test. Sai ka shiga wannan refresh start ɗin nan. Kana shiga zaka ga wasu nambobi nan sun zo kuma da babu su. Sai ka taɓa run ping test ɗin nan. Kana ƙara taɓawa zaka ga shi ya ƙara sauyawa kamar haka. Sai ka fito again. Kana ƙara fitowa, sai ka ƙara yin back again. Kana yin back again ɗin nan, sai ka dawo ka shiga phone information. So a phone information ɗin nan ne za ku ga akwai LTE UMSTA Auto PRL. To sai ka shiga wajen nan. Kana shiga, ga network nan kala-kala, light only, light WCDMA, ga su nan kala-kala. Shi wannan WCDMA ɗin shine H+, shi kuma wancan da kuke gani ɗin nan GSM only, shi kuma shine 2G. WCDMA kuma shine H+, 3G kenan. Sannan kuma akwai 4G wanda za ku gan shi gashi nan a ƙasa. Wannan LTCDMA ɗin nan, UTMS Auto PRL, shi za ka zaɓa, shi ne gaskiya ya fi ƙarfi sosai. Bayan ka zaɓe shi kamar haka, sai ka taɓa run ping test ɗin nan. Kana taɓawa sai ka fito waje. Kana fitowa waje za ka ga gaba ɗaya. A lokacin da kake zaɓen network ɗin, kana zaɓa kamar haka, za ka ga network ɗin ya ɗauke, za ka ga ya ɗauke ya dawo. Kamar yadda kuke gani, gashi nan network ɗin ya ɗauke ya dawo domin ya zama wanda ka zaɓa. Yanzu nan bayan ya dawo, sai ka fito waje kamar haka, ka kunna datar ka, ka fara aiki da ita, za ka ga sauyi insha Allah. Sannan kuma misali bayan wannan hanyar, idan ka yi wannan hanyar ba ta yi ma ba, sai ka zo ka shiga setting ɗin nan kamar haka. Kana shiga, wata wayar za ku ga an rubuta network and internet, wata kuma mobile data ake rubuta. Amma ni tawa tunda network and internet aka rubuta, sai ka shige shi. Idan kai ma kan haka aka rubuta, sai ka zo ka shiga SIM card ɗin nan. Kana shiga SIM card, sai ka zo ka shiga mobile network. Lokacin da ka shiga mobile network, akwai access point name. Kana shiga, idan misali ka shige shi ka tarar da shi akan web GPRS MTN Nigeria.net ne akai, kar ka sauya shi, kawai ka bar shi a hakan, sai ka ƙara taɓawa. Kana ƙara taɓawa, sai ka zo nan ƙasa. Sai ka zo nan ƙasa ɗin nan, IPv4 ɗin nan, sai ka mai da shi IPv4 IPv6. Sai nan ma ka zawo ka mai da shi IPv4/IPv6. Kana mai da shi haka, sannan sai kai save. Ga inda ake yin save nan. Wancan ɗan ɗishi-ɗishin na sama nan za ka taɓa, sai kai save. To idan kai save ka dawo nan ma dai bai ba, sai ka ƙara dawowa cikin nan wajen username ɗin nan, sai ka sa web, password ma sai ka sa web. To a hakan dai za ka ƙara yin saving. To insha Allah network ɗinka zai daina rawa, zai daina ƙin samuwa, za ka inga samun network sosai a wayarka fiye da yadda baka tunani. So idan wannan bidiyo ya burge ka, kar ka manta ka danna mana alamar subscribe. Ta haka ne da mun saki sabon bidiyo za a sanar da kai.